Saboda haka mun ji abin da uban ƙasarmu Yarima mai girma ya faɗi. Mun yadda. Jama'a, in koma ga maku barka da zuwa. Saboda don Allah ku yi haƙuri, ka san maganar daji, maganar ba boko ba ilimi, don Allah ku yi haƙuri. Idan an samu kuskure, don Allah a gyara. Saboda haka ni ban iya sunan ku ba, amma na muku maraba da hanya. Mu kuma wanda duk ya zo wurin mu, Ubangiji Allah mai da su gida lafiya. Allah mai da kowa lafiya. Mun samu kanmu yau, yau Lahadi, cikin rana ta farin ciki ba da bakin ciki ba. Mun amsa kiran ka Yarima, mun zo cikin kashi 10, kashi ɗaya ya zo, ni sauran tsoro suke. Ko ba hali ba. Amma sun ba da dama, ya zama mu alƙawari, kamar yadda ka ce ka ɗauki alƙawari gare mu. Idan wani laifi, ga wa za mu kai kuka? An mai da mu karen farauta, an mai da mu zomaye, an mai da mu zagon daji, ko ku har suka ɗauka nan ga kai. In Allah ya sa an ganka ya an kashe ka. Me ya kawo haka nan? Kuna da gari, kuna da ƙasa. Lokacin da aka fara wanda abu, tun yana ɗan yaro, kuka bar shi yayi yawa. Mutum ya je kasuwa, a kama shi a yanke, a toye. Ko ba yi ba? To, shi ne yanzu Allah ya kawo mu ranar da wallahi nan gini da da zuwa gini nan gini na wata 5. Saboda haka ni ne, ni ɗan ƙasa ne, ɗan nan ne, ɗan haifar nan ne, ba ni ba da ni. Wannan na haifin ƙare. Kacalla Rugadu ke magana, wanda bai san ni bai san ni yau, wanda ya san ni kuma ya ƙara ganin yau. Saboda haka, ni har wallahi har yanzu gani nake ba kamar wasa ne. Saboda wallahi wallahi yanda aka ɗauke mu zargin daji, yanda aka ɗauke mu zomaye, yanda aka kashe mu, ba mu da mu kai kuka, ba mu da fulani, ba mu da arɗo, ba mu da jamure, ba mu da ciyaman wanda ya ci Allah. Kun tuna mana gani, mu ɗan ƙasa da hakan nan ne, kun zama da iyayenmu, kun zama da kakanninmu, kun san asalinmu, asalin asalinmu kun san shi. Farautar da ake yi nan, nan wallahi wallahi nan da an zama wanda nan, yanzu aka na sun taho. Yanzu ne wannan. Nan cikin kashi 10, kashi ɗaya ya zo. Ga ɓarayi, hili da hili, ga ɗan banga, hili da hili. Saboda haka, Allah bai halitta mu, mun san wallahi alƙawari ne na Allah. Ta Allah ya kawo muna magana da ku ido da ido. Ko ba hannu ba, mun san mutuwa za mu yi ko yau ko yau, ko gobe ko gobe. Babu lokacin da za mu ce za mu mutuwa. An tara da rana, an tara da daddare, an tara da safe. An je gidana an toye mani gida, an ƙara an toye mani gida, an turo jirgi ya kashe mani gida. Allah bai kashe gida. Saboda haka yanzu an ce mana amana. Amana gona Allah ce, kowa ya san ta. Ko ba ka san ka san amana, ka san alƙawari. Ko ba ka san nan ko Fir'auna ne kai, ka san alƙawari, ka san amana. Amana wuya gare ta. Kuma kowa ya sani. Kada mu ɗauki amana ku cuce mu. Ba mu da makarantar boko, ba mu da dam, ba mu da asibiti, ba mu da rijiyar famfo, duk ba wannan. Ba mu da asibiti, da in mun kai ɗiyan mu asibiti kama su ake. Wallahi tallahi da kuma da in je asibiti, in tura mata ta asibiti, sai dai in ɗauko gida a wani allura.
Ko laye ba mu yi, ko banta ba mu yi, an turo jirgi, an turo mu, an turo mu, lahiya lau muke, ba abun da ya same mu. Amana, amana alƙawari ne na Allah, kuma kowa ya san shi. Saboda haka ba mu da inda za mu kai kuka in ba ga Allah ba. Ba mu da inda za mu kai kuka in ba ga Allah ba. Saboda haka, mai girma, mun yarda da maganarka, mun za mu ɗaukan maka amana. Jama'a za ku iya riƙewa?
Ina 10 ga watan 8, shekara ta 2025. Ina fatan wannan rana ta zama tarihi wanda za mu riƙa bibiya baya. Ta zama mun kafa tarihi da ita na alkhairi. A nan zan yi bita bisa ga wasu maganganu da aka faɗi. Amma don Allah inda muka yi kuskure sai a yi haƙuri saboda a ɗan kun ƙarancin ilimi. Ce matasanmu, abokai da ƙannai, ku sani cewa amana gonar Allah. Sannan duk wanda ya riƙe amana, in Allah ya yarda, ko da za a cuce ka cikin amanan nan, sai Allah ya baka nasara. Sannan shugabanninmu, Allah muka sa gaba, ku muka sa gaba. Sannan abun nan da kuke gani tun yana ɗan ƙarami har ya kai ya girman da dole sai dai da addu'a. Addu'a ita ta sa aka zo yanzu. Saboda idan da za ku duba, ko da yaro za ka ɗauka, kai ne za ka je neman budurwa, tun kana zuwa hira, me kake buƙata? Ka yi aure. Idan ka yi aure, me kake so? Idan ka haihu, ko abin da Allah ya baka, ko namiji ko mace, ba daga haihuwar shi zai tashi ya ruga ba. Dole a hankali a hankali, tun yana zanne ƙasa har ya kai ga jan ƙafafu, har ya kai ya fara miƙewa yana faɗuwa, har ya kai ran nan in aka ce ka kamo shi da gudu sai ka yi da gaske. To muna godiya ƙwarai gaske bisa ga gayyanmu da aka yi, kuma gayya ta alkhairi. Kuma muna godiya bisa ga waɗanda aka gayyata kuma suka zo. Mu namu wakilci ne. To uwayen ƙasa, da ku muke yi, kuma da ku muke magana, kuma ku kuka ɗaukar mana alƙawari. Akwai aiki gaban ku mai dama. Wallahi akwai aiki gaban ku na ƙwarai. Domin abin nan ya shiga jinin mutane da sosai fiye da yadda ba a tunani. Saboda abin da ya sa nace ya shiga jinin mutane sosai. A da idan aka ce ga gari can an kashe mutum ɗaya, wallahi duk garin sai ya wace. Yanzu ba, kai da ma ba a yi kusa da kai ba, ba ka yadda ka bi ta wurin. Yanzu ba, sai a kashe 10 kana nan zaune. Sannan kamar akwai magana da na taɓa yi, na ce don Allah don annabi, ni ina magana ne akan madadin matasa Fulani da Hausawa. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Wallahi, wallahi duk wanda ka kashe ba tare da haƙƙi ba, ka tabbatar da cewa sai Allah ya tambaye ka me yasa ka kashe shi. Don Allah yanzu ana kashewa ba gaira ba sabab ko ba a kashewa? Wace hujja za mu bada? Sannan ku da kuka shugabanni, idan an tambaye ku kuma wace amsa za ku bada? Abin nan bai fi ƙarfin ku ba. Ƙasar ku ce kuma al'ummar ku ce. Bai fi ƙarfin ku ba wallahi. Kuna da damar da wanda duk yayi abin da ba daidai ba ne ba, akwai waɗanda za ku iya kamawa, akwai waɗanda za ku iya tuhuma, Akwai waɗanda za ku iya hukuntawa daidai da abin da suka yi. Amma me yasa? Na san abin da yasa wani abin akwai siyasa ciki. Saboda an yi lokacin da idan kai basarakin gargajiya ne, baka isa ka ɗaga yatsa kai wata magana ba, wallahi ba ka iya. Saboda idan ka yi, za a ce tare kake da su. Idan ba ka yi ta rawaninka ba, to wataƙila za a yi ma wata mummunar fahimta dai ta daban. To don saboda haka, yanzu tun da kun shiga kun fito kun dawo da 'yancinku, to kuna da dama kuma kuna da aiki ciki. Don saboda tsakanin da Allah da Annabi, yadda al'umma suka saba kashin mutane ta kowane ɓangare, ban ce ɓangare ɗaya ba, to wallahi sai kun yi da gaske sannan ku iya dakatar da wannan abu. Wallahi sai kun yi da gaske. Amma ina addu'a, ko kuma muna addu'a, Allah ta'ala ya sa an zo ƙarshen duka wannan abubuwan. Sannan zan koma ɓangaren abokananmu. Kamar maganar da Alhaji Kacalla ya yi, ya ce ina kuka rufe, ina kuka buɗe. To dai na ce an rufe duka. Kamar da ya ce ina aka rufe, ina aka buɗe. Nan ne ina ganin mun yi maganar Safana, Dutsin-Ma, Kurfi, su ne dai makusantanmu, kuma su ne suka fi fuskantar matsalolin da ke faruwa. Ko ba haka ba ne ba? Idan aka ce iya Safana ne, idan ka tsallaka ka je Kurfi, ta ina za ka biyowa? Eh? Wane ne? Na Safana ne. Ko ba haka ba ne? To magana Alhaji da yake tambaya ina kuka rufe, ina kuka buɗe, tambayar, amsa tambayar shi kenan. Shi ne na ce ni na ce na rufe duka. Dan Allah, dan Annabi, matasan mu, kuma ji tsoron Allah, abin da aka roƙe mu da shi, dan Allah, dan Annabi kuma yi. Idan kake nema, idan ke kasance kai ke nema ba kai ake nema ba. Kar ya kasance mu muke nema ba mu ake nema ba. Gayyatar mu aka yi domin mu zo mu sadar da alkhairi. Idan ya kasance mu ke nema, ta yaya za a yi? Kaga akwai ranar da za a saurare mu kai? Eh? To dan Allah, dan Annabi, san girman alƙawarin da muka ɗauka. Mutum duk abin da yake ji, dan Allah, dan Annabi, ka tsaya ne iya inda ka tadda na gaban ka ne. Noma, kiwo, komai akwai cikin shi. Wallahi komai akwai ciki, arziki na duniya da lahira akwai shi cikin kiwo, akwai shi cikin noma.
Kaka ka ce yanzu na in ka ce mutumin da ke daji shi kaɗai ya hana zama lafiya, zai zama lafiya. Mutumin daji ba ya iya laifi ba tare da mutumin gari ba. Nan da kuke ganin wannan taron ne duka ba Fulani ba ne, wani kaɗa ne. Duk wanda ce ba duk Fulani ne gari, amma ka ga yanzu kayan da ne ko ku yanzu nan kowa zai canza kaya ka zai ce wancan Fulani ne. Ka ga yanzu nan zai ya za a ɗauki yanzu a ce a ba ka ga ƴan ta'adda ne suka fito na hana ƙasa zama lafiya. Da muka ce me kuci me haka ba wanda za ka wayi gari ba ka da asibiti, ba ka da makaranta, ko masallaci an hana ka zuwa. Kana son zuwa Makka an hana ka. Kana son ka yi abun alheri an hana.
Da aka ba mu ta haɗin kai, kaga shugabanninmu sun taho daga ƙaramar hukumar Musawa, sun zo sun tadda mu ƙaramar hukumar mu ta Ɗan Musa, bisa ga zama ta fahimta wadda za a fahimci juna ta sulhu. To lallai mun yi farin ciki, ina maku maraba da zuwa. Sannun mu juna. To lallai alal haƙiƙan sai an gafarce mu, al'umman mu da yawa mun so a gabatar wannan wuri. To kun san harkar damina, in an ce ma gari ya waye, kowa da irin hidimar shi. Akwai jama'an mu da yawa wanda muke buƙata da su halarta wannan wuri. To Allah da nashi ikon shi ba su samu tahowa ba. To amma lahiya lau, duk mun yi magana da su, kowane ayo bayani da shi bisa ga yiwuwan shi za a zo ai. Eh, insha Allahu Rabbi, wannan mun yi farin cikin ci insha Allahu Rabbi.
Allah kuma ya shige mana gaba. Allah ya shige mana gaba. Ku kuma shugabanninmu, sai ku yi haƙuri da talakokinku, saboda da duk wanda kuka gani dai ƙarƙashin Allah yake, ƙarƙashin ku yake. To ita wannan hidima duka da mu da ku duka bambanta ta muka yi. Kuma dukan mu musulmai ne, ya kamata, bai kamata ba muna bambanta kanunmu. Duk abin da ya taho mu tsaya, dukan mu musulmai muke. Saboda duk dai wani bahillashen da ke a Najeriya nan, kowa ya san shi dai ɗan arewa ne. Ba wata haula ba ce, ba a cewa yau ga wani bahillashe inyamuri ne ko wani Ibo ne ko wace, a duk bahillashen dai da ka sani nan musulmi ne, ɗan arewa ne, kuma an ce Hausa Hilani. To amma wani bambanci duk ya kawo mana, kuma duka bambancin nan ba wai inda ya hito ba, ga shugabanni sai ku yi haƙuri. Shi shugabanci in Allah ya ba shi mutum, to ko kare ka ga an aje, mutum ya aje a gidan shi, to ya kamata kare na ya ji umarni wanda ya aje shi, kuma kai wanda ka aje shi ka yi ta haƙƙin shi. To sai ku yi haƙuri, dukkan mu kun haɗa mu tsintsiya guda kun ɗaure, da wani Bahaushe da wani Bahillashe, duk abin da ya kamata. Don Allah don Annabi muna roƙo a gwamnati a yi haƙuri, a hidda ƙabilancin nan. Wannan ƙabilancin bai barin mu mu zanna lafiya. Babu abin da ya kawo mana ɓatanci ƙabilanci nan. Duk wanda ya yi da Bahaushe da Bahillashe, a tsaya a dube shi, a tabbatar me ya sanya ya yi haka, a tsaya a yi mai abin adalci, ba a tsaya a yi mai abin na ƙabilanci ba. Saboda yanzu ko ta'addanci nan da ake yi, ake faɗi yanzu a mu dai Hilani mu ake cewa mu ke ta'addanci, mu ke ta'addanci. To 'yan ta'adda yawa gare su, yawa gare su, saboda babu wanda ke da zuciyar wani. Ta'addanci kawai yana a biye a zuciya. Daga radda zuciyarka ta ayyana ma ko ka ba wani bayanan sirrin da baka taɓa tunani, dole a samu matsala. Kana zato wani can na dawa wanda ba ka gani shi ke aikata ma, ƙarshe wani mai aikata ma wannan hidima yana nan kusa da kai. To don Allah ina roƙo ga hukuma a yi haƙuri, don Allah mu haɗa kanunmu, duk abin da ya taho mu tsaya mu yi shi na tsakaninmu da Allah. Saboda kun ga ko wannan hidimar da kuka ga an taho da ita, to in an san za a yi ta bisa ga niyyar da aka yi, kuma na tabbatar za a yi ta, to a tsaya a yi ta tsakani ga Allah, a hidda son zuciya, a hidda shugabanci da neman kuɗi, a yi shugabanci da don Allah. Don Allah nan ya fi kuɗi ko biliyan nawa za ka samu a duniya. To yauwa, in ka yi domin Allah, to duk abin da za ka samu ko ci gaba ne ga al'ummarka, ka yi ci gaba. To galiban mu da mu da ku shugabanni yanzu duk galiba ba don Allah ake ba, don kuɗi ake yi, don neman suna. To sunan nan kawai ina gani mutum ya gama yayin shi dai nan duniya zai bar shi. Kuɗin nan ya gama yayin shi nan zai bar su duniya. Ko dai an rufe mutum da kuɗin nan, na san babu abu amfanin da za su yi mai. To wannan sunan kuma in suna 1000 ya samu dai, kuma nan ma duniya zai bar sunan nan. Sunan nan bai mai wani amfani. To saboda haka duk babu wani abin da ke tado mana wannan abin nan, bambancin da kuka ji ana bambanta mana yanzu. Ku dubi karkara, a duk tsofaffin da ke suka san da karkara, duk ƙaramar hukumar da ka sani, Hilanin da za ka je ka tadda ba su da adadi. Amma yanzu an bi masu yin laihi daban, waɗanda za a je a kama kashewa daban, ko ko a kama, ko ko a ƙone gidaje, ko ko a karkashe masu dukiyoyi. Kuma don Allah shugabanninmu na Musawa, ina godiya 100% tsakani ga Allah, na ji daɗin ku, ba ƙaramin jin daɗi ba ma. Saboda babu abun da ya faranta man ciki gare ku, har ga Allah, har ga Allah na san kuna amfani da shugabancin, har ga Allah. Sai dai harkar kuskure in Allah ya ɗarci mutum da shi ba yanda za a yi. Na farko dai wannan ƙasa ba taku ba ce, ƙetarowa kuka yi. Na biyu kuma a damar da Allah ya ba ku, kuka nuna babu ruwanku da wannan damai, a yanda kowa yake haka kuke, kuka tashi kuka taho don a haɗu a zauna lahiya. To wannan shi kancin kanci ba ƙaramin faranta man ciki ya yi ba gare ku. Ina godiya, ina maku godiya kuma bisa ga niyyar da kuke tare da ita ta alheri. Allah Ubangiji ya ƙara ɗora mu bisa gare ta. Ina maku fatan alheri. Godiya nike. Madalla. Assalamu alaikum. Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda ka yaba ma shugabannin ƙaramar hukumar Musawa, Da suka tsallako daga ƙaramar hukumar suka shigo na ƙaramar hukumar Ɗan Musa domin sasanci a zauna lafiya. Wani tabbaci za ka ba su cewa yau an zanna, yau magana an sasanta, babu sauran?
Insha Allah, ƙwarai kuwa. Insha Allahu, a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, da izinin Allah, daga irin rana ita yau ɗin nan ta Lahadi, da izinin Allah, in Allah ya so yarda, duk wa'annan matsalolin da ake fuskantawa wani ya kai ma wani hari, in Allah ya so yarda.